Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Muktar ya ɗauki ƙannan matarsa Kauthar inda zai mayar da su gida. Bayan ya tada motar, Kauthar ta fito ta ce tana neman alfarma ta raka shi su je su dawo, ya ce sam, har ya fara ɗaga motar tana tafiya a hankali tana bin su da gudu. Su Ramla na ta dariya, ta yi saurin duban idanun shi, ya sha mata kunu har da yi mata tsaki. Ya take motar a guje suka ɓace, yayin da ta koma cikin gidan cike da ƙunan rai. A nan muka tsaya muka kuma saba layar ɗorawa daga ina muka kwana. Masu sauraro, assalamu alaikum, Isa Bakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Arewa Views TV domin samun wannan littafin da ma waɗansu shirye-shiryen. Kuda aka ce mu.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne. Daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Isa salo da yin waƙa daɗin shiri ya saka.
To madalla, misalin ƙarfe 9:30 na dare ya dawo, tana kwance bisa doguwar kujera tana karanta wasiƙar jaki, kai tsaye faɗa kusa da ita. Su baba da mama da su yaya Muktar duk sun ce na gaishe ki. Nan da nan ta yaɗe fuska, na ji kuma ina amsawa, amma ina neman alfarma, don Allah ka ɗaga daga kusa da ni, ba na so. What? Ya ja karan hancinta, na ƙi na ɗaga ɗin. Dama ai don ki zame min garkuwa ne, ya sa na aure ki. Ba ta yi magana ba, tana kakkauda fuska yana yatsinarta, ta kwaɓe hannun shi. Ka bari, na ce ba na so. Ko za ki gaya min dalili? Ya tambaya tare da kafa mata ido, ita ma ta tsare shi da nata. Ba ni da sha'awar haka, ko misƙala zarratin. Idan har za ka ƙyale ni, da na fi son haka, tare da kwanciyar hankali. Kada ka sake tambaya ta, saboda ba ni da wani dalili wadda ya wuce wannan. Da jin wannan ya tattara tsumman jikin shi ya bata waje ya nufi cikin ɗaki. Duk abin da yake yi na al'adarsa kafin ya kwanta babu abin da ya rage. Ya sako kayan baccin shi, riga da wando mai ƙaramin hannu, ya fice daga ɗakin yana cika yana batsewa. A can ta jiyo dariyar shi ɗakin mai jego yana zuba kamar kanyar da ba zaƙi, sai haushi ya kama ta, ta tsinci kanta da kishin shi mai zafi a cikin ranta, har wani dariya ta ji suna ƙyalƙyalawa sama-sama, ta ja tsaki. Ba ta buƙatar Nazir ya kasance namijin bakin ganga ko ina aka buga zaƙi, kamar dai shi yadda yake gentle, bai kamata ce ya amsa sunan shi a irin wannan rukunin ba, in kuwa haka ne to akwai matsala kenan, amma dai mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Ta daɗe tana jujjuye a bisa kujerar da take kai, ji take tamkar ta tashi ta bi shi, amma babu dama, yayin da kalmomin Zubaida suka amsa kuwa a cikin kunninta. Daga yau sai yau, kar ki sake shigar min ɗaki. Idan ba haka ba, sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a gidan nan. Ta yi ajiyar zuciya. Ya Allah, kai mun tsari da sharrin shaiɗan. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa, komai ya kwance mata, duk ta wani susuce, a ranta take rayawa, dama haka kishi yake. Nan da nan sai ƙwalla a idanunta, don Allah ya sani tana son mijinta, tana jin shi har cikin ranta, saboda a yanzu ne ta fara sanin daɗin shi da muhimmancin shi a rayuwarta. Abu kamar wasa, Nazir har kusan ƙarfe 1:30 na dare yana ɗakin uwar gidan shi, ta soma tunanin ko dai a can zai kwana ne, gashi tana so ta yi bacci amma ya gagara, hawayen ma har ya ɗauke daga idanunta, maƙogwaronta ya bushe, yawunta ya ɗauke, ballantana ta ɗan jiƙa shi, ƙirjinta sai zafi yake, zuciyarta tana tafasa saboda azabar kishi. Can ta ji motsin tahowar shi, cikin sauri ta cure, ta ƙudundune akan kujerar da take kamar mai yin bacci. Gudun kar ya gane halin da take ciki, ɗan katakoren kuwa ko kallon inda take bai yi ba, balle ya fahimci me take ciki, ya shige uwar ɗakin shi ya mayar da ƙofa bayan ya rufe.
Budewar idanunta da ƙarar sautin rufe ƙofar babu tazara sosai, al'amarin ya girmi tunaninta, kawai ta jinjina kai tare da magana, "Cabɗi, babbar magana, lallai Nazir ba dama." Ko fitilar falon bata iya miƙewa ta kashe ba, ta sake dunkulewa inda take cike da juya wani sabon faifan tunanin, balle ta tashi ta kulle ƙofar ɗakin. Har Allah ya sa aka yi kiran sallar asuba bata sami natsuwa ba, ta tashi a galabaice ta yi sallah, bayan ta idar ta sake komawa mazauninta ta lafe kamar mai bacci. A lokacin tunanin dalilin gangancin da ya kai ta ga auren mai mace ya dame ta. Ta yi dariya, amma babu mamaki bai wuce tsautsayi ko ƙaddara ba, a wannan halin bacci ya ɗan fisge ta bata sani ba. Bata motsa ba sai wajen ƙarfe 8 ta yi miƙa ta yi salati, idonta a kan center table. Duk yadda aka yi, Nazir har ya karya kumallo, ta yi zumbur ta shiga ban ɗaki wanka. A lokacin ta ji motsin shigowar Nazir ɗin, bayan ta gama ta fito, sai ta yi tsaye ƙiƙam tana tunanin yaya za ta yi ta shiga ɗakin ta saka kayanta. Da ta ga babu sarki sai Allah, kawai ta yi ƙarfin halin tura ƙofa uwar ɗakinta ta shiga. Yana kwance a kan gado yana lumshe ido kamar mai yin bacci. Ya fusata. "Kausar, menene haka? Tun asuba kike damuna da kwaramniya, kin hana ni sakat, balle in samu in yi bacci." Bata yi magana ba, ya kife rubda ciki har da guntun tsakin shi. "Don Allah ki yi a hankali, ba na son disturb, kina ji na ko?" Wani irin takaici ya kama ta ganin irin cin mutuncin da yake ƙoƙarin yi mata akan abin da bai taka kara ya karya ba, duk wata ni'ima da jin daɗi da yake kwasa a gare ta bai sa ya raga mata ba, lallai namiji sai a bar shi, ba a ci musu alwashi. Don haka bata tsaya ɓata lokaci ba, ta buɗe akwatinta, ta ware kayan shi kaf, ta saka mishi a wardrobe, ta mayar da nata cikin akwati, ta yiwo falo da shi bisa hijirar da ta kama ta, tunda ya yi mata gargaɗin baya son disturbing. Bayan ta shirya, sai ta juya tashar Before You, Indiyawa suna ta nuna al'adunsu na raye-raye da waƙe-waƙe kamar yadda suke kira da yarensu Naye Nagme. Ta yi kallonta har Nazir ya bar gidan, wata magana bata shiga tsakaninsu ba. Tana nan a halin rashin jin daɗi da sukuni, wata zazzaƙar muryar maroƙiya ta aiko mata da saƙon raɗin suna. "Allah ya raya Abdul Jalal." Gabanta ya faɗi yayin da ta tuna ranar ne suna, shaf ta manta kafin ka ce me wannan ta dabarbace komai ya kwance mata, ko don a babban gida ne aka yi raɗin sunan, shi yasa al'amarin ya shammace ta. Nan dai ta saki ranta tare da aza walwalar dole bisa fuskarta ta sake tsala ado, amma fa ta yi kyau, iya kyau sai ka ce ita ce mai jegon. Gudun surutu da tsegumi ba a san abin da yake damunta ba, a yi mata zargin wani abu daban. Idan an ganta laƙwas, ɗa kuma na kowa ne, ita ma ba ta fitar da ran Allah zai bata nata ba. Kamar wasa sai ga su yayanta Muktar da Nasir tare da Nazir sun shigo, amma ko kusa bai nuna alamun akwai wani abu a ƙasa tsakaninta da shi ba, yana dubanta yana murmushi. "Yaya Nasir, kai wa yarinyar nan faɗa. Na fuskanci ta faye son yawo. Tun ranar da muka zo gurin nan take damuna na kai ta gida." Suka ce da wa Allah ya haɗa su in ba da ita ba, suna ta yi mata faɗa, shi kuma yana ta yi mata dariya. Ranta ya ɓaci, amma sai ta dake kamar ba ta damu ba. Lokacin da za su tafi suka shaida mata su mama suna nan zuwa ita da yara, ta ce to Allah ya kawo su, suka ce amin. Suka ajiye mata 10,000 cewa a bawa Zubaida ta yi aski, ita ma suka bata 10,000. Ta yi godiya ta ce Allah ya saka da alheri, suka amsa da amin. Daga nan suka fita, Nazir ya raka su riƙe da Abdul da ya ɗauko musu suka gan shi. Lokacin da su mama suka zo, ta yi matuƙar farin ciki da jin daɗi ga ƙannanta ba wanda ba a zo da shi ba, don Ammar har goyo ya sha musamman a wajenta. Mama na ta murmushi, ita dai a sauke mata yaro, kar a sangarta shi. Kausar ta ce, "Haba mama, don na goya shi, zan goya shi ne gobe?" Suka yi ta dariya, shi ko yana tasu kuwa ya ga lotan baya. Daga nan mama ta soma yi mata faɗan ƙorafin zuwa gida da take shirin yi. Kausar ta buɗe baki. "Yanzu nan su yaya Nasir sai da suka tsegunta miki bayan faɗan da suka yi mini shi da yaya Muktar." Ta ce, "Ni dai na gaya miki, kada in sake ji. Kwanaki nawa da yin auren, in ban da ma arzikin haihuwan nan, Wa zai ganki a yanzu? Ke da ba a garin nan ma ba kike ba? Idan kuma ba haka ba, babanku zan gayawa. Ta ce, "Shikenan mama, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda ba ni sake ɗaga maganar, in dai gida ne, na haƙura har ran da za a umarce ni don in shirya na je." Ta ce, "To, ko kefa, Allah ya muku albarka." Ta amsa, "Amin mama." Gida ya cika makil da dangin su Nazir da ke abin nasu tuwo na maina ne kusan dukkanin 'yan taron sunan. Su mama kuwa ba su daɗe sosai ba suka tafi bayan sun ga jariri, sun yi wa mai jego barka tare da abin arziki, turamin su biyu da 'yan kanti masu kyau na mama da babanta, har da sankin sabulai, amma duk da wannan Kausar bata tsira ba na amanta da fushin da aka tsira da ita. Sai faman yada mata magana da habaici ake, ta rasa inda za ta sa ranta, har ya zamana ko leƙo da fuskar ta ma ta kasa yi daga ɗakin Nazir. Ta yi tsit a cikin ɗaki, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji sanyi. Gashi an hana ta maganar gida, balle ta tafi can ta huta. Idan ta ce kuma za ta tafi babban gida, a ce matan uba sun ɗaure mata gindi, abin dai Allah cuta Allah magani. Can yamma likis taro ya fara watsewa, Nazir ya dawo, yadda ya ganta rai a dagule tana ta tunani, sai ya ruɗe, ya nufo ta kai tsaye, ya rungume ta, yana bin ba'asin, "Me ke damun ki Kausar? Kin yi wani iri, wa ya firgita ki haka don girman Allah? Ki gaya min, na san dangin mahaifiyar Zubaida, ko ma in ce danginmu, ba mutunci ne da wasunsu ba, ‘yan kunna wuta ne kawai a babbake gaba ɗaya." Ta ɗan ɗauke kai gami da ajiyar zuciya. "Don Allah ka yi haƙuri, ka janye daga gare ni, ban san me zan ce da kai ba." Ya ce, "Na ji, ni buƙata ta shine na san menene matsalar ki a yanzu." Ta ce, "Ni dai ka ƙyale ni, ba ni da abin da zan ce da kai, kai ne silar komai, kuma kai ne ka ajiye ni a inda za a musguna min, ka hana ni zuwa ga iyayena." Daga nan ta saka masa kuka wiwi tare da yaƙi cewa daga gare shi. Ya bi ta zai kamo ta, garin kaucewa ta buge shi a ciki a rashin sani. Ya jiyo shi sosai don kasa magana ya yi, sai runtse idanu ya yi ta yi tare da riƙe cikin yana ciccije baki. A lokacin jikinta ya fara sanyi, amma saboda bata ga amfanin mayaudarin mutum mai cusa haushi irin shi ba, ya sa ta share shi. Bai yi minti 15 da shiga uwar ɗaki ba, wata kakkausar murya ta soma bayyana bayan sallamar da aka kwaɗa da ƙarfi. Daga nan mai muryar ya ɓalle da faɗa ba ji ba gani. "Ina Nazir ɗin yake? Ɗan banza marar albarka, wadda ba za a taɓa na haɗa kai da shi a rufawa juna asiri ba. To ka bar ganin na haife ka, ban haifi Zubaida ba, da kai da ita duk ɗaya ne a wajena. Ni na saki nono innarka ta kama, asali ma ta fi ka kima da mutunci a idona, kuma da kake tutiyar za ka sake ta, kada Allah ya sa ka fasa. Idan kai ɗan halas ne, ni kuma a sannan ne zan nuna maka baka isa komai ba, don sai na tsine maka, kuma ba ni ba kai. Wallahi ka yi kaɗan, baka isa ba, ka tsinka zumuncin da ke tsakanina da mahaifiyarta ba. Ga Allah muke, gare shi kuma za mu koma." Wannan kalmar Kausar ta raya a zuciyarta, ko da ta fahimci mai faɗan mahaifin Nazir ne ya zo takanas ta Kano wanke shi a kan kishiyarta.
Salo da yin waƙa, daɗin shiri ya saka na yi waƙa daga littafin Hausa. Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa.
Ta jama'a masu sauraro, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebarwa shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka a tilas na jabirki na ɗiga aya nan, amma idan Allah ya kai mu ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na Bakin Ganga kashi na ɗaya, wanda Jamila Abdullahi Rijiyar Lemo ta rubuta. Husaini Mai Kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Tanko a fara bakan unguwar Sadi su suka aiko mana da wannan littafin domin karanta ku masu sauraro. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Arewa Views TV domin samun wannan littafin da masu shirye-shirye. A madadin hukumar gudanarwa na tashar MBS Kefi, naku makarancin littafin Isa Bakar Kare nake cewa Bi salam.
Daga littafan Hausa. Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya,